Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan tasha tamu mai albarka, a inda muke kawo muku shiri na fassarar mafarki. Kamar yadda muka saba, muna kawo muku fassarar mafarki ne domin mutum ya duba ko ba komai akwai mafarkin da mutum yake yi wanda zai so ya ga ko da yana ya san ɗan wani abu kaɗan a game da wannan abin da ya mafarki, ko da ko abin ba zai zama ya inganta ba. Lokuta da yawa mutane kan yi mafarki sai abin ya rinka damun su, amma idan ka san fassarar wani abin daga ciki, zai taimaka maka wurin ka gane wani abu. Addu'a ce za ka yi, sadaka ce za ka rinka yi, a wani abu ne za ka daina yi. So kamar yadda muka gaya muku, shi daman mafarki abubuwan da suke tafe da shi guda uku ne. Wani ana maka ishara da faruwar wani abu ne, wani kuma ana maka ƙoƙari na hani ga yin wani abu ne, wani kuma mafarkin haka nan ne kawai zubar gaza, ba shi da wani ma'ana. Idan wannan shine karanka na farko na ziyartar wannan channel ɗin tamu, so ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa yanda za a sanar da kai da zarar mun saka wani sabon bidiyo. Yau za mu yi magana akan lokutan da aka fi yin mafarki mai inganci, ma'ana wasu lokuta keɓantattu wanda an fi yin mafarki a lokacin mai inganci. Akwai zaɓaɓɓun lokuta da aka fi samun dace wajen yin mafarki mai inganci na gaskiya. Wasu lokutan an ambace su ne a ruwayoyi da hadisai. Misali, an ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa mafi gaskiyar mafarki shine wanda aka yi shi a goshin asubahi. Wannan ruwayar a Tafsirul Ahlam ne, shafi na 11. Ma'ana idan mutum yana so ya ga wannan ruwayan, zai duba Tafsirul Ahlam, shafi na 11. Haka nan an ruwaito daga jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Imam Sadiq alaihi salam, yana cewa mafi gaskiyar mafarki shine na rana. A wani zancensa kuma yana cewa mafi gaskiyar mafarki shine mafarki a lokacin kailula. Tafsirul Ahlam, shafi na 11, shi ma wannan ruwayar. Manyan malamai masana fassarar mafarki sun ambaci lokuta bakwai aƙalla waɗanda aka fi yin ingantattun mafarki na gaskiya a cikinsu. Su ne kamar haka. Kafin mu ji lokutan, masu kallon mu, abin da ya kamata ku gane shi ne cewa shi ilimi kowane iri ne yana da amfani, kuma akwai ahalinsa. So idan kai ba ahalin abin ba ne ba, so ba za ka iya gane wani abin da ake faɗa ba. Kun ga kamar nan ana maganan fassarar ga ruwaya daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ga kuma ruwaya daga jikansa Imam Sadiq alaihi salam. Sannan kuma manyan malamai masana fassarar mafarki su kuma suka ambaci lokuta guda bakwai. Wa'annan lokutan su ne: mafarki na ɗaya daga cikinsu, mafarki dab da fitowa alfijir. Ma'ana idan mutum ya yi mafarki dab da fitowa alfijir, to wannan yana nuna cewa mafarkin yana da inganci. Kaga idan ka ɗauki wannan fassarar mafarkin, idan ka ɗauki wannan mafarkin ka koma baya, za ka ga ruwaya daga hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa goshin asubahi. Goshin asubahi shine kaga dab da fitowar alfijir. Mafarki na biyu, mafarki a barcin rana. So kuma wannan ka ɗauki mafarki a barcin rana, kamar yadda masana a fassarar mafarki suka ce, kaga yana magana akan jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne wanda yake magana mafi gaskiyar mafarki shine na rana. Mafarki na uku, mafarki a lokacin barcin kailula. Idan ka ɗauki barcin kailula ka koma, za ka ga a duka kusan ana magana ne a lokaci ɗaya. Mafarki a barci. Sai na huɗu kuma, mafarki a barci bayan an gaji likis da ibada. Ma'ana bayan mutum ya yi ibada ya gaji tubus. Shi mai littafin ya ce ligis ne, amma a Hausa idan muka ce tubus, a Hausawa sun fi ganewa. Wato idan mutum ya yi aikin ibada ya gaji tubus, ya kwanta ya mafarki, to wannan mafarkin ana son ran mafarki ne mai inganci. Sai mafarki na biyar, mafarki a Ramadan bayan mutum ya kiyaye gaɓoɓinsa daga sabo. A cikin Ramadan, lokacin da mutum ya kiyaye gaɓoɓinsa daga yin sabo, idan ya yi mafarki, shi ma wannan mafarkin ana sa ran mai inganci. Sai na shida, mafarki a wurare masu daraja da tsarki kamar masallatai, ko haramin annabawa alaihimu salam, ko na a'imma alaihimu salam. Wannan shi ma mafarki ne wanda ake kyauta da zaton yana da inganci. Sai na ƙarshe, na bakwai, mafarki a baccin da ya ɗauke mutum yana cikin zikiri ko wuridi. Idan mutum ya mafarki bayan lokacin da yake zikiri yana ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, sai bacci ya ɗauke shi, to idan ya mafarki ana kyautata zaton wannan mafarkin mai inganci ne. Waɗannan su ne lokuta zaɓaɓɓu na yin mafarki na gaskiya mai inganci. Ba wai an ce maka dole sai wa'annan lokutan ba. To wa'annan su ne mafarkan da lokutan da mutum ana sa ran idan ya yi mafarki, to ya yi mafarki mai inganci ne na gaskiya kuma mai inganci. Masu kallon mu, a wannan shine fassarar mu mafarkin mu na yau. Sai ku tara da mu a shiri na gaba domin mu kawo muku wani fassarar mafarki domin mu amfana. Kar a manta, muna gaya muku har kullum, idan mutum yana da wani fassarar mafarki zai iya tuntuɓar mu, amma ta WhatsApp zai rubuto mana. Insha Allahu za mu duba mu fassara mafarkin. In kuma wanda za mu gaya mashi kai tsaye ne, za mu gaya masa. A da yawan wasu sukan so su yi chatting ne a WhatsApp. Abin da ya kamata shine kawai idan ka ɗauki namban mu kamar yadda kuke gani, kawai sai ka je WhatsApp ɗin ka rubuta kawai mafarkin da kai, insha Allah za mu fassara maka. In kuma akwai bidiyon shi, za mu gaya maka wannan akwai bidiyon, sai ka je ka duba. A maimakon ka zo ka ce kaza kaza kaza, ka jira a baka ansa a lokaci ɗaya, ka jira a baka amsa a ci gaba da magana, ya zama chatting kenan. Idan dai mutum ya rubuta mafarkinsa, insha Allahu in mun sani nan take za mu bashi amsa, in ba mu sani ba kuma za mu duba ko mu gaya masa ko kuma mu yi bidiyo a kan shi. Muna godiya. Masu kallon mu, barkamu da kasancewa tare da ku a wannan shirin namu wanda muke fassara mafarki da muke yi domin kuma mu inganta mu kuma hankalta su zame mana darasi wanda za mu ba da sadaka, mu ba da sadaka, wanda za mu yi addu'a, mu yi addu'a Allah subhanahu wataala ya kautar da shi ko kuma ya kare shi, ko kuma Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da abin da muka yi mafarki a kan shi. Idan wannan shine shafukanka na farko na ziyartar wannan shafin namu, so ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa yanda za a sanar da ku da zarar mun saka sabon bidiyon. A masu kallon mu, yau za mu yi fassara akan mafarki ne na ƙasa. Wanda ya mafarkin wata ƙasa a shimfiɗe, in ƙasar filin alƙiyama ce ya gani, ma'ana ya ga an nuna mashi ƙasar kamar an tashi alƙiyama, to alama ce ta samun wadata bayan talauci. Amma in mutum ya yi mafarkin wata ƙasa da bai santa ba, to alamu na cewa zai mallaki gida ko abin hawa. Ma'ana idan kai mafarki da wata ƙasa wadda kuma baka san inda take ba, wannan ba tashin alƙiyama ba ne, to alamu ne na zaka mallaki gida ko za kuma ka mallaki abin hawa. Kamar yadda muke gaya muku, a dagewa da addu'a Allah subhanahu wataala ya tabbatar da wannan al'amuran, shi ne zai taimaki mutum a kowane irin lokaci. Wanda ya yi mafarkin ya sayi fegi, to zai nemi hayar wani gida ne. Ma'ana idan ka yi mafarkin ka sayi wani fegi, to za ka nemi hayar gida ne, ko zai sayi wata dabba ko abin hawa. Ma'ana mafarkin da yana nuna maka cewa ko dai ka kama hayan gida, ko ka siya dabba, ko kuma ka siya abin hawa. Wanda kuma ya yi mafarkin an yi girgizar ƙasa, to wani bala'i ko wata cuta ko fari ne zai sauko wa garin da aka yi wa girgizar ƙasar. Abin da ya rage yanzu addu'a, Allah subhanahu ta'ala ya kare, Allah ya kiyaye, Allah kuma ya tsare. Ma'ana ko da shi Allah subhanahu ta'ala shine mai komai da komai, ko da ka yi irin wannan mafarki, idan kai addu'a bai rage Allah kuma da komai ya ɗauki al'amuran ba. So wala Allah dama an nuna maka mafarkin ne saboda Allah subhanahu ta'ala yana so ka yi addu'a, shi kuma ya karɓa.